أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban baƙonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam daman halartowa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To akramakallah, kamar yadda masu kallonmu in ba su mance ba, a zaman da ya gabata kun fara mana karatu akan waton salon manzon Allah na kira na gama gari. To sai lokaci ya yi mana halin shi. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
Allahumma salli ala Muhammad.
Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, mun fara magana akan abin da yake da alaka da kira na game gari ko kuma marhala ta game gari, wanda muna ƙoƙari ne mu bayyana salallaki da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya yi amfani da su a gurin isar da saƙon shi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa
Wanda a zaman da ya gabata mun yi nuni da ishara da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama zai iya sa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isar da saƙon shi ta hanyar mu'jiza.
Na'am.
Amma duk mutumin da ya bibiyi tarihin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, tarihi na bin kwakwafi da la'akari da matakai da salallakin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauka, zai ga cewa kiran musulunci ya gini ne akan salallaki na yau da na gobe na zahiri, wanda duk wani mutumin da yake so ya yi irin wannan kira ɗin ko ya isar da saƙon musulunci, to an ba shi hanyar da zai isar da shi da baya buƙatar mu'ujiza da karama.
Sallallahu. Na'am.
Ba muna cewa a wasu gurare ba mu'ujiza ba karama ba, amma asalin hanyoyin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi amfani da su hanyoyi ne na zahiri na yau da kullun, da ba iya wai a kira zuwa ga wani abu ba ko kira zuwa ga addini ba, la, a rayuwar mutum kowanne salo ɗin zai iya amfani da shi a rayuwar shi, ko da ko muƙaddara rayuwa ce ta a'iliya.
Manzon Allah ya bi. Na'am. Na'am.
Illa kawai wasu abubuwan zai iya yiwuwa ya zama cewa yana da buƙatar ya kalle su ta wata fuska kafin ya iya amfana da su.
Da sosai.
Mun yi ishara da nuni da cewa marhala ta assasawa ya fara daga gidan shi ne, wa kazalika marhala ta game gari ya fara da dangin shi ne. Wannan kuma a bisa umarni na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ya fara da dangi ɗin, wanda babu shakka farawa da dangin shi wani abu ne da yana da kima da daraja a kowace mahanga mutum ya kalle shi.
Na'am.
Sawa'un mutum zai kalle shi a mahanga ta ruwayoyi ne, wannan zai tarar da cewa wani abu ne da yana da fa'ida.
Na'am. Na'am.
Wa kazalika in mutum ya kalle shi a mahanga ta salo da siyasa, mutum zai ga cewa ai wani abu ne da dama nan ya kamata ya fara da shi.
Na'am.
Abu na biyu da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a umarnin Allah subhanahu wa ta'ala aka umarce shi yayi a wannan, kuma dalilai na addini suna hukunta shi, haka lissafi na siyasa da gudanarwa yana hukuntawa, shine ya sanya magajin shi tun a wannan lokaci din.
Allahumma salli ala Muhammad. Sosan gaske.
Uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, abin da muka yi imani da shi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya rene shi kuma ya san cewa shi annabi ne tun kafin a aiko shi, Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san wane ne wasiyin shi da wane ne zai zama maimakon shi a wannan tafiya din tun kafin a aiko shi.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Wannan yasa ya ɗauki Imam Ali alaihi salam ya kai shi gidan shi ya rene shi. Wannan babu shakka, babu kokonto, ba wani wanda za a iya sawa magaji fiye da wanda a tafiyar addinin musulunci, fiye da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rene shi da kanshi.
Sallallahu alaihi wa Tabbas.
Wannan wani abu ne ma'akuli.
Na'am.
Illa kowane lokaci malaman nan, saboda abin da ya auku a duniyar karatu da waƙi'u da reality bai yi musu daidai ba, sai ka ga in an zo wannan bahasi ɗin suna ta kauce-kauce da goge-goge, in sa hatta abir da tawiloli, wanda babu shakka ko yanzu rayuwar mutane, ko limami a masallaci, in aka ce ga wani babban masallaci muhimmi a gari, za ka ga liman ɗin yana da na'ibin liman.
Na'am. Sosan gaske.
Me yasa a sallah za ku sami shi na'ibi, amma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ce bai da buƙatar a zaɓa mishi, ya bar ma al'umman musulmi?
Sallallahu alaihi.
Limaman masallatai su ma ku bar ma al'umma su zaɓa wannan mana, wanda za ka ga ba wanda yake yin haka.
Sosai, su masu zaɓen makansu. Ba wanda yake karɓa.
So abinda muka yi imani da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki Imam Ali ne saboda ya mai wannan tarbiyya ɗin, kamar yadda Allah ya tarbiyyantar da shi saboda aikin da yake jiran shi, haka shi ma yana da buƙatar ya tarbiyyantar da Imam Ali alaihi salam saboda wannan aiki ɗin.
Na'am. Sosai.
Amma me ya auku lokacin da aka saukar da wa'anzir ashiratakal aqrabin?
Aqrabin.
Allah yana so ya fara kira daga gida saboda ɗaukaka da wannan gidan yake, mun ka kalli ruwayoyi da kuma dalilai na gudanarwa wanda za mu bayyana nan gaba, sannan kuma ya bayyana cewa ga wanda yake shine zai zama maimakon shi a wannan tafiya ɗin.
Na'am.
Sanya maimakon shi tun a wannan lokacin zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam damammaki masu yawa.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara wannan kiran nashi ne da karama da mu'ujiza, ko mu ce ya fara da mu'ujiza ta yanda abinci ne da ba a zato ya tsammanin ya ƙosar da mutane, ya zama cewa baƙin wannan abincin da wannan abin sha ɗin ya ƙosar da su.
Sun ci har sosai.
Illa a karon farko, kamar yadda wasu ruwayoyi suka bayyana, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya so ya isar da saƙon shi, Abu Lahab ya zama cewa ya faɗi maganar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya isar da sako a wannan lokacin ba zai ba da tasirin da yake buƙata ba.
Allahumma salli ala Muhammad. Alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗage isarwa.
Na'am.
Yasa Imam kuma wani abu da yake da ban mamaki a lokacin shirya abinci din, ya sa Imam Ali alaihi salam ya shirya wannan abinci din.
Abinci sosai.
Wannan yasa wasu malamai suka fara bahasi, to a wani gida aka yi wannan zama din da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shirya zama din.
Sallallahu alaihi wa
Wanda ni yanzu duka ba maudu'i na ba shine khalifanci ba, ba shine kuma tattauna wannan kadiya din da abin da ya auku a 100% a wannan guri din ba mufassalan bala.
alihi.
Kawai ni ina so in nuna salon uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na abin da ya fara kira.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kuma duk wani mutumin da yake rayuwa a makarantar mu, musamman ya rayu a guraren da ilimi shi yake galaba akan rayuwar al'umma a gurin, kuma ko kuma mu ce waɗanda iyaye da kakanni mabiya makarantar ne, zai ga cewa duk wani abin muhimmi zaka tarar da akwai mai wannan abin muhimmi yana ƙoƙarin ya wanzar da wannan abin. Wannan yasa wani lokacin abu ya auku da shi zaka ja an tambayar farko da za a iya fara yi, akwai wani da zai iya wannan aiki din?
Sosan gaske. Wanda zai ci gaba da wannan aikin.
Ana cewa akwai shi, zaka ji masana wannan fannin suna alhamdulillah. Wannan yana nuna cewa akwai fata.
Wannan yana nuna cewa sosai sosai.
Amma ana cewa babu shi, zaka ji sun ce ala kaza alfatiha. Kawai wani abu ne da ba fata sai mu'ujiza kawai ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Mu'jizan kuma ba ta faruwa irin hakan gaskiya.
Wanda kuma kaga wani abu ne da Allah zai yi mu'ujiza, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kamata ya jira wannan mu'ujiza din, musamman da ya zama muhimman abubuwa suna da buƙata a tarbiyyantar da mutum ne akai, ba wani abu ba ne da rana tsaka zai zama cewa ya abin nan.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sosai sosai.
Abin da muka yi imani da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam huɗubar da ya yi, wasu guraren zaka ga ta bambanta da yadda ya zo a littattafan malaman sunna.
Kuma mun faɗa mu dama a wannan shiri din muna faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da muka yi imani da shi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Illa ko wasu mas'aloli da in ya zama cewa muhalli ne na saɓani, musamman malamai sun kai ruwa rana, to mukan yi ƙoƙari mu nuna cewa wannan abin da muka faɗa ga yanda su kuma malaman sunna suka yi ta'amuli da gogayya a kai.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tara 'ya'yan Abdul Muttalib ne, ya isar musu da sako. Ga yanda hadisin ya zo a gurinmu, kamar yadda Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam daga baban shi ya bayyana yanda kissa ɗin ta auku ta wa anzir ashirataka al-aqrabin. A taimaka a haska mana wannan ibara. Yake cewa qal, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya bani Abdul Muttalibi, inni nadhirun lakum min Allah jalla wa azza, inni ataitukum bima lam ya'ti bihi ahadun min al-arab, fa in tuti'uni tarshudu wa tuflihu wa tanjahu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Inna hadhihi ma'idatun amarani Allahu biha fasana'tuha lakum kama sana'a Isa ibn Maryam alayhi salam liqaumihi.
Na'am.
Faman kafara ba'da dhalika minkum fa inna Allaha yu'adhibuhu 'adhaban la yu'adhibuhu ahadan min al'alamin.
La yu'azzibuhu ahadan. Na'am.
Wattaqullaha wasma'u ma aqulu lakum wa'lamu ya bani Abdul Muttalib anna Allaha lam yab'ath rasulan illa ja'ala lahu akhan wa waziran wa wasiyan wa warithan min ahlihi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wa qad ja'ala li waziran kama ja'ala lil anbiya'i qabli, wa anna Allaha qad arsalani ila an-nasi kaffatan wa anzala alayya wa anzir ashiratakal aqrabin wa rahataqal mukhlasin.
Na'am. Shirataka al-aqrabi. Na'am.
Wa qad wallahi anba'ani bihi wa sammahu li, walakin amarani an ad'uwakum wa ansaha lakum wa a'rida alaykum li'alla yakuna lakum al-hujja fima ba'd, wa antum ashirati wa khalisu rahati, fa ayyukum yasbiqu ilayha ala an yu'akhiyani fi Allah wa yuwazirani fi Allah jalla wa azza, wa ma'a dhalika yakunu li yadan ala jami'i man khalafani, fa attakhidhuhu wasiyan wa waliyan wa waziran yu'addi anni wa yuballighu risalati wa yaqdi daini min ba'di.
Na'am. Na'am.
Uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan an ci abinci ya samu damar da zai yi magana, yake cewa ya ku ‘ya'yan Abdul Muttalib, inni nadhirun lakum, haƙiƙa ni mai gargaɗi ne gare ku, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko.
Na'am.
Inni ataitukum, na zo muku da abin da ba wani daga cikin larabawa da ya taɓa zuwa da irin shi.
Na'am.
Saboda haka idan kuka yi min da'a ga abin da na zo, zai zama cewa kun shirya, kun rabauta, kuma kun tsira. Hakika wannan abincin da kuka ga na zo da shi wanda yake tattare da mu'jiza ya auku, Allah subhanahu wa ta'ala ya bani umarni in ji haka.
Na'am. Na'am.
Sai na yi muku shi kamar yadda Annabi Isa alaihi salam ya yi ma mutanen shi.
Na'am.
So ba wani abu ba ne da yake ni ne na zo bid'a ba ne, wani bakon al'amari na zo da shi ba, la kafi na annabawa sun yi wani abu mai kama da irin wannan.
Na'am.
Saboda haka duk wanda ya kafirce bayan wannan, to Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mishi azaba wacce ba zai wa wani irin ta ba daga cikin al'umma. Kamar yadda wanda ya butulce mana Annabi Isa alaihi salam aka yi mishi wannan azaba din, aka jarabe shi da abin da ba a jarabi wani kafin shi ba, aka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya musu, yake cewa saboda haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ku saurara abin da zan gaya muku, kuma ku sani ya ku 'ya'yan Abdul Muttalib, hakika Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa aiko da wani manzo ba face sai ya sanya ya zaɓa ma manzan ɗan uwa na addini da waziri da wasiyi da magaji.
Na'am. Na'am.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala yakan zaɓa mishi ne daga wannan shajara, daga wannan itaciyar mai albarka da ya fito da annabin.
Sosai.
Tunda ai ba ko ina ba ne Allah yake zaɓar annabi ba, yakan zaɓi annabi ne a wani guri tsarkakakke. Saboda haka mutumin da zai zama cewa zai tashi da irin wannan aikin annabin ya zama maimakon annabin a lokacin da annabin baya nan, shi ma yana da buƙatar ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓo shi kamar yadda shi ya zaɓi wannan annabi ɗin.
Na'am, wurin da ya dace ya zamanto tsarkakakke ne sosai. Na'am.
Ya ce wa qad ja'ala li waziran kama ja'ala lil anbiya'i qabli.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala dama ya zaɓa min waziri da wasiyi da khalifa kamar yadda ya zaɓa mu annabawan da Suka gabata.
Na'am.
Wa anna Allah qad arsalani ila an-nasi kaffa.
Na'am.
Sannan wannan saƙon yanzu da nake gaya muku ba wani abu ba ne da ya takaitu ya zuwa gare ku ba, la, wani abu ne da Allah ya aiko ne ya zuwa ga mutane gabaki ɗaya. Illa yanzu ina share fage ne in fara daga gida kafin in bayyana ya zuwa ga mutane.
Na'am.
Wa anzala alayya wa anzir ashiratakal aqrabin, ya saukan min da ayar wa anzir ashiratakal aqrabin.
Na'am.
Da kuma wani gungu in gargaɗi ashira ita makusantana, da wani gungu mukhlisina na makusantana wa masu ikhlasi.
Mhm. Na'am.
Wa qad wallahi anba'ani bihi wa sammahu li. Ba wai yanzu na zo ne a gurin ku ina so in gano wane ne ba, la, dama Allah ya gaya min ko wane ne, kuma na san ni ko wane ne.
Kuma na san shi sosai,
Wannan kuma shine abin da ya dace da sha'anin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, aikin da aka bashi.
sosan gaske, musamman ma aikin da aka bashi sosai.
Ba kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa ba wai muƙaddara ku dukansu sun karɓa a wannan lokacin ya za a yi?
Ba za su karɓa ba.
Ba za su karɓa ba. Manzon Allah ya riga ya san wane ne.
Mhm.
Manzon Allah an gaya mai wane ne, kuma ya san a wannan gurin wa zai karɓa.
Sosan gaske.
Kuma su kansu musamman ma da yake cewa Hamza ya yi imani a wannan lokacin, Abdul Abu Talib kuna cewa ya yi imani, me yasa bai karɓa ba? Abu Talib shi da kansa ya san ya manyanta da a bisa ɗabi'a tana ta wuce wanda zai zama cewa bayan manzon Allah a lissafi akwai tsammanin ya wanzu ya rayu kaga.
Wannan wazifa ce tana buƙatan wanda yake da ƙarfi sosan gaske. Ya kamata a ce ya rayu ne bayan manzan Allah sosan gaske.
So
Mhm, mhm.
walakin amarani an ad'uwakum, sai dai Allah tare da ya ban labarin kowane ne ya ce in zo in bijiro da al'amari ya zuwa gare ku, in kira ku zuwa ga wannan addini.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wa an lakum, yi muku nasiha, sannan in bijiro muku da wannan al'amarin. Me yasa zan yi haka?
Mhm.
Saboda kada ya zama cewa a bayana wani ya zama yana da hujja ta faɗa, ya ce ai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin zaman nan bai zo kawai ya ce muna Ali ne wasiyinsa ba, ai ni da na zama ja gaba gurin karbawa.
Sosai da zan karɓa.
Me yasa ban karɓa ba? Saboda manzon Allah ya riga ya ambaci Ali.
Ya riga ya yanke mana hanzari sosai.
Sai manzon Allah yake cewa Allah ya ce kar in gaya muku wane ne saboda ya yanke muku uzuri. Wa antum ashirati, kuma ku ne dangina, wa khalisu rahati, fa ayyukum yasbiqu ilaiha ala an yu'akhiyani fillah.
Na'am sosai. Mhm.
Wane ne zai zama dan uwana yanzu? Dan uwana na jini lala, dan uwana na addini.
Na'am.
Wa yu'azirani, zai ƙarfafa ni fillahi jalla wa azza, kuma akan al'amarin Allah.
Mhm.
Wa ma'a zalika yakunu li yadan, kuma tare da haka zai zama hannuna ne ala jami'i man khalafani, wani ƙarfi ne da zai kama min ga duk wanda ya saba min.
Mhm.
Fa attakhizuhu, saboda haka zan karɓe shi wasiyina da majibincin al'amari da wazirina, yu'addi anni, wanda zai rinka isuwa daga gare ni. Wannan zaka gane me yasa manzon Allah yake cewa Imam Aliyu Aliyun yu'addi anni wa yuballighu risalati.
Na'am.
Bahasi ba iya hawan kujerar mulki ba ne, zai ta isar min da menene wannan saƙon.
Wannan saƙon sosai.
Wa yaqdi daini min ba'di, sannan a bayana zai zama cewa ya biya min bashi. Ya ci gaba da cewa ishtaradaha fasakatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu wannan bayanin da wannan su karɓa, suka yi shiru. Fa'adaha thalatha marratin kullaha yaskutuna wa yathibu fiha aliyun. In zai yi a taimaka a haska muna, kar a ɗauke shi a birnin, a ajiye shi a gefe. Ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya maimaita wannan so uku. Imam Ali alaihi salam ne kawai yake cewa shi ne.
Mhm.
Falamma sami'aha Abu Lahab, lokacin da Abu Lahab ya ji gashi nan da jan rubutu, qala tabban laka ya Muhammad walima ji'tana bihi ala hadha da'awtana wa hamma an yaquma muwalliyan.
Mhm. Na'am.
Abu Lahab ya faɗa abin da ya faɗa cewa saboda wannan ne ka kawo mu, saboda wannan ne ka kira mu.
Mhm.
Sai ya yi ƙoƙari ya juya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai yake cewa amma wallahi la taqumanna aw yakunu fi khairukum.
Na'am.
In ba ku karɓa wannan kiran ba, to wannan kaga Allah subhanahu wa ta'ala ba zai muku tilas ba, amma zai ɗauke wannan wasiyancin da wazirancin ya kai shi ya zuwa ga wannan ku.
Mhm.
Yuharrisuhum la'alla yakuna li ahadin minhum fima ba'd hujja.
Na'am.
Imam ai manzon Allah ya ga Ali yana cewa shi ne, amma me yasa manzon Allah ya dage yana so wasu su yi magana a cikin su?
Na'am.
Saboda ya zama cewa nan gaba kar ya zo ya ce su ce yanzu ya zo ya ɗaura Imam Ali alaihi salam renon shi ne ila akhiril qa'ima, dama a hannun baban shi ya tashi.
Saboda kar su ce wani abu ne. Mhm. Sosai.
Manzon Allah ya ta maimaita musu, yana ta kwadaitar da su, ku karɓa wannan aiki ɗin da na bijiro muku.
Mhm.
Fa wathaba Aliyun alaihi salam fa qala ya Rasulullah ana laha. Imam Ali yake cewa manzon Allah wannan aiki na ne. Fa qala Rasulullah ya Abul Hasan anta laha. Wannan aiki din naka ne. Ku taimaka ku haska muna qudiyal qada'u wa jaffal qalamu.
Na'am.
Ya Ali istafaka Allahu bi awwaliha wa ja'alaka waliya akhiriha.
Na'am.
Manzon Allah yake cewa ya ba Abul Hasan anta laha. Wannan taka ce. Qudiyal qada'u, Allah ya riga ya zartar da hukunci. Wa jaffal qalamu, alqalami ya bushe. Ya Ali, Allah ya zaɓar ka bi awwaliha da farkonta wa ja'alaka waliya akhiraha, kuma kai ne majibincin al'amari a ƙarshen ta. Wannan khutubar da uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma family din shi daidai da yadda ya zo a cikin littafanmu a Ibn Tawus Ali ibn Musa Sa'ad Su'ud. Wannan sunan littafi ne, marubucin littafin Ibn Tawus ne Ali ibn Musa. Littafi yana da mujalladi ɗaya, bugun Daro Zakhair ne a Iran kum, bugu na farko wa ba shekarar bugu a littafin, shafi na 105 zuwa shafi na 106. Mai Biharul Anwar ya nakalto wannan ruwaya din daga wannan littafi din da muka faɗa. Wannan abin da ya zo a littattafan.
Na'am.
Wani a bisa ɗabi'a, an ka kalli malaman sunna za ka iya cewa wannan salon na uban tafiya da muke bayani sun fa yarda da shi.
Sosai.
Su ina ne suka tada jijiyoyin wuya? Bahasin cewa an sa Imam Ali alaihi salam wasiyyi da khalifa. Wannan sai ya zama cewa su rigimar su ba rigima ba ce akan wannan salo din. Wa illa za ka iya cewa sun yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wannan salo. Illa menene matsalar su? Cewa an sa Imam Ali alaihi salam wasiyyi ta khalifa. Wannan mafi yawa bahasin khalifanci tunda ba shi ne gabana ba, ba kuma akan shi nake tattaunawa ba, ba zan zurfafa akan shi ba, tunda muhimmi wannan salon na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu kawo abinda malaman sunna suka kawo da ruwa ranar da suka kai akan shi, sannan mu je ya zuwa ga to me yasa ya fara da family din shi, kuma me yasa Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Zan kawo nasi ƙwaya ɗaya sai in kawo littattafai da suka rubuci wannan nasi ɗin da wannan surar da na kawo.
Na'am.
Suke ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi huɗuba, kamar yadda suka ruwaita daga Imam Ali alaihi salam, ga nasin huɗubar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi bayan ya samu damar yin magana. Faqala, ku haska mana wannan a duniyar malaman sunna. Ya bani Abdul Muttalibi, inni wallahi ma a'lamu shabban fil arab ja'a qaumahu bi afdala mimma qad ji'tukum bihi wa qad ji'tukum bi khairi dunya wal akhirah wa qad amarani Allah ta'ala an ad'uwakum ilayhi fa ayyukum yu'aziruni ala hadha al-amri ala an yakuna akhi wa wasiyyi wa khalifati fikum. Fa ahjama al-qawmu anha jami'an wa qultu ana ya nabiy Allah akunu waziraka alayhi. Fa akhadha bi raqabati thumma qala inna hadha akhi wa wasiyyi wa khalifati fikum fasma'u lahu wa ati'u.
Na'am.
فقام القوم يضحكون فيقولون لأبي طالب قد أمرك أن تسمع لابنك وتطيعه. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya ku bani Abdul Muttalib, hakika ban san wani saurayi daga cikin Larabawa da ya zo ma da al'ummar shi wani abu da ya fi da abin da na zo muku da shi ba. Hakika na zo muku da alkhairin duniya da lahira, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni in kira ku ya zuwa gare shi. Saboda haka wane ne zai ƙarfafa ni akan wannan al'amari din? Ala an yakuna akhi, wanda ya yarda zai yi wannan, to Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da mukamai guda uku. An yakuna akhi, ya zama dan uwana na addini, wa wasiyyi, ya zama wasiyina, wa khalifati, ya zama khalifata fikum a cikin. Fa ahjama alqawmu anha jami'an, duk mutane ya zama cewa sun kauda kai ya zuwa ga wannan. Wa qultu, Imam Ali shi yake bada labarin, yake cewa sai nace ana ya nabi Allah akunu waziraka alayhi, ni ne zan zama wazirinka a wannan al'amari. Fa akhadha bi raqabati thumma qala, sai ya riki wuyana yake cewa hadha akhi, wannan shine dan uwana addini, wa wasiyyi, kuma wasiyina, wa khalifati fikum, kuma khalifata a cikin ku, fasma'u lahu, ku saurare shi, wa ati'u, kuma ku yi mishi da'a. Wannan kaga wani abu ne da manzon Allah yana so a yi mishi da'a.
Faqama alqawmu yadhakun, mutane suka tashi suna dariya. Fa yaquluna li Abi Talib, suke ce ma Abu Talib. Wannan yake nuna ma sun san cewa Abu Talib ɗin nan ya karɓi, ya yi imani da abin da manzon Allah yake faɗa.
Na'am.
Musamman ma lokacin da Abu Lahab ya yi magana farko, wasu ruwayoyin sun faɗa Abu Talib ya yi mai martani.
Sosai.
So qad amaraka, ya yi umarci ka, an tasma alibnika, ka saurara ma ɗanka, wa tuti, aka yi mishi da'a.
Na'am.
Wannan abin da yan uwanmu malaman ya zo a duniyar sunna, a taimaka a ɗauke bin nuna littafan da wasu daga cikin littafan da ya zo a taimaka. Littafi na farko, Tarihul Umam wal Muluk, marubucin littafi a taimaka a haska mana Muhammad Ibn Jarir at-Tabari da Abu Jafar, bugun Darul Kutubil Almiya ne a Beirut, bugu na a farko shekara ta 1407. Littafi yana da juzi'i 5, juzi'i na farko shafi na 543. Littafi na biyu, Alkamil fi Tarikh na Ibn Athir ne, wafatinsa shekara ta 630, ta hakikin Umar Abdulsalam ne, bugun Darul Kitabul Arabi ne, Beirut, Lebanon, bugu na farko shekara ta 1417, wanda daidai da 1997 miladiya. Littafi yana da juzi'i 10, juzi'i na farko shafi na 661. Da Al-Mukhtasar fi Akhbar al-Bashar, marubucin littafi na Imaduddin ne,
Mhm.
wafatinsa shekara ta 732, bugun Matsaba a Al-Husainiya Al-Misriya ne, bugu na farko shekara ta, littafi yana da juzi'i 4, juzi'i na farko shafi na 117.
Na'am.
Littafi na huɗu, Kanzu Durar wa Jami'ul Ghurar, marubucin littafi din Jamaluddin ne. Marubucin littafi din Abubakar Ibn Abdullah ne. Waɗa gurin da aka buga littafi ɗin, waɗanda suke ta haƙiƙi Muhammad Sa'id ne Jamaluddin a shekara ta 1402, wanda daidai shekara 1981, bugun Isa Babi ne a Halabi. Littafi yana da juzi'i 9, juzi'i na 3 shafi na 318. Littafi na biyar, a Tafsirul Hadis ala Tartibin Nuzul, marubucin littafi ɗin Abu Yaqub ne a Sijistani, bugun Daru Ihya il Kutub al Arabiyya ne Alqahira, bugu na shekara 1383. Tafsir Ali Hasbin Nuzul Suwar, littafi yana da juzi'i 10 ne, juzi'i na 3 shafi na 270. Littafi na shidda, Al-Istiqsa li Akhbar Duwal al-Maghrib al-Aqsa, marubucin littafin Shahabuddin ne, a wafatinsa shekara ta 1315, ta hakikin Jafar an-Nasiri ne, bugun Darul Kitab ne da Darul Baida, shekara ta babu shekarar bugu. Littafi yana da juzi'i 3, juzi'i na farko shafi na 66.
66.
Wannan wasu daga cikin malaman sunna da suka ruwaici hadisi din da wannan surar da na faɗa, da wannan surar da na a karanta na haska ma masu kallo.
Na'am. Mhm. To insha Allah akan makalla kafin mu je a nukta ta gaba sai mu je hutu wanda in muka dawo sai ku dora.
To malam, insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu wanda in muka dawo za mu koma wajen malam ya dora mana bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu masu kallonmu barkanmu da dawowa. Akar makalla bayan kun gito mana da masadiran da ita wannan hutuba ta zo. Insha Allah bismillah ku.
To Malam Mustapha, a nan za ka iya cewa in ka tattara zantukan malaman sunna za ka iya kasa su insafi gida uku.
Mhm. Na'am.
Wasu malaman ƙarara suka ce wannan hadisi ɗin ingantacce ne.
Mhm.
Wasu malaman ba su yi wani ta'aliki ba, illa kawai kamar sun karɓi hadisin wani abu ne sallamamme kawai ba tare da wata magana, yawa kawai wani abu ne sallamamme suka wuce ba tare da sun yi ta'aliki ba.
Irsalul musallamat. Mhm. Mhm.
Waɗanda kashi na uku su ne Ibn Taimiyya da waɗanda suke a tafarkin shi da duk abin da suka mallaka na ƙarfi suka yi ƙoƙarin raunata hadisi ɗin. Wannan abin da ya dame su a hadisi ɗin, waziri da wasiyi da khalifati, waɗannan kalmomin uku, wannan yasa wasunsu har da amana ba su da ita ta su iya ruwaitar da bakinsu da alƙalaminsu ba za su iya rubuta waɗannan kalmomin ba.
Mhm. Da khalifa wannan kalimin uku su ne masdarul izaj.
Sai suka ce sai manzon Allah ya ce kaza wa kaza wa kaza.
Mm. Saboda suna ganin cewa kalmomin sakila.
Kalmomin ba za su iya rubuta su ba.
Na gode.
Yanda mai asalin littafin ya ruwaice su ba za su iya ruwaita su a haka ba. Suna da buƙatar su ce kaza Wa kaza wa kaza. Ko kuma su lalaba su ga wane ne yayi irin yanda suka yi, su ɗauko nashi mai kaza wa kaza wa kaza, saboda Ali alaihi salam ne. Amma da limamin masallaci ne, ba wani mushkila, ya kamata a ce yana da na'ibi. Za su kawo ma alfu dalilin da alfu hujja, a wani abu ne zuwa ga Allah ne ko menene dalilin da za ku kawo da menene kaɗan da bai kai kira zuwa ga musulunci ga baki ɗayan shi ba.
Sosan gaske.
Daga cikin malaman da za mu iya cewa ba su yi ta'aliki a kai ba, su ne waɗanda malaman da muka ruwaita littattafansu. Wannan kaga zai zama na faɗi kashi na farko.
Sosai.
Daga cikin malaman da sun sarraha akwai Malam Iskafi, ko haska mana ibara shi, yake cewa wa qad ruwiya fil khabar sahih annahu kallafahu fi mabda' ad-da'wa qabla zuhuri kalimati al-islam wa intishariha bi Makkah an yasna'a lahu ta'aman wa an yad'u lahu bani Abdul Muttalib.
Intishariha.
فصنع له الطعام ودعاهم له فخرجوا ذلك اليوم، ولم ينذرهم صلى الله عليه وآله لكلمة قالها عمه أبو لهب، فكلفه في اليوم الثاني أن يصنع مثل ذلك الطعام وأن يدعوهم ثانية، فصنعه ودعاهم فأكلوا، ثم كلمهم صلى الله عليه وآله فدعاهم إلى الدين، ودعاه معه لأنه من بني عبد المطلب، ثم دمن لمن يوازره منهم وينصره على قوله أن يجعله أخاه في الدين ووصيه بعد موته وخليفته من بعده، فأمسكوا كلهم وأجابه هو وحده
Fasana lahu. Allahumma salli ala. Na'am. Min ba'dihi fa amsaku. Na'am.
وقال أنا أنصرك على ما جئت به وأوازرك وأبايعك. فقال لهم لما رأى منهم خذلان ومنه النصر، وشاهد منهم المعصية ومنه الطاعة، وعاين منهم الإباءة ومنهم الإجابة، هذا أخي ووصيي وخليفتي من بعدي. فقاموا يستخرون ويضحكون ويقولون لأبي طالب أطع ابنك فقد أمره عليك. Wannan malamin yake cewa tabbas ya inganta, an ruwaita da hadisi ingantacce cewa a farkon kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafin musulunci ya bayyana a cikin mutane a Makka, ya umarci Imam Ali alaihi salam ya shirya abinci kuma ya kira 'ya'yan Abdulmuttalib.
Na'am. Na'am.
Imam Ali ya shirya abincin ya kira su. A wannan yinin suka fita, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai isar musu da sako ba, bai gargaɗe su ba.
Allahumma salli ala Muhammad.
Me yasa? Saboda kalmar da babban sha Abu Lahab ya faɗa. Ya sake ba Imam Ali alaihi salam dama a rana ta biyu ya sake irin abincin da ya a wancan lokacin, ya sake kiransu. Imam Ali alaihi salam ya yi abinci din kuma ya kira Bani Abdulmuttalib suka ci abincin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu ya yi musu magana kuma ya kira su zuwa ga addini.
Na'am.
Tare da shi waɗanda ya kira, ya ce hadda Imam Ali alaihi salam ya kira.
Na'am, saboda yana cikin Banu Abdul na sosai.
Me yasa? Saboda yana cikin wannan gungun da manzon Allah ya wajjaha ma magana. Thumma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake lamun cewa duk mutumin da ya ƙarfafa shi, ya taimake shi akan wannan saƙon, to zai sanya shi ya zama ɗan uwan shi a addini, ya sanya shi wasiyin shi ba'da mautihi, bayan ya bar duniya, wa khalifatahu, ya sanya shi khalifa bayan shi.
Na'am.
Fa amsiku kulluhum wa ajabahu huwa wahdahu. Duk cikar su suka kasa ba da amsa, Imam Ali alaihi salam shi kadai ya ba da amsa. Yake cewa ni zan taimaka ma akan wannan abin da ka zo, zan ƙarfafa ka akan shi, zan yi ma mubaya'a. A lokacin da ya ga yarbarwa daga gare su, ya ga taimako a gurin shi, ya ga sabawa daga gurin su, ya ga da'a a gurin shi, ya ga rashin karbawa daga gurin su, ya ga karbawa a gurin shi, yake cewa hadha akhi, wannan shine dan uwana, wa wasiyyi da wasiyyi na, wa khalifati, khalifata min ba'di, bayan baba bana. Sai suka tashi suna dariya, suna ce ma Abu Talib a tsaya ibnaka, kawa ɗanka da'a, faqad amarahu alayka, ya shugabantar da shi a kanka.
Na'am.
Wannan malamin sunna a ina ya zo? A taimaka haska muna Naqdul Uthmaniyya na Imam Abu Jafar al-Iskafi ne, a sharhin Nahjul Balaga. Wannan shi a littafin shi Naqdul Uthmaniyya ya kawo, mu kuma mun nakalto abinda mai Nahjul Balaga ya faɗa ne.
Na'am.
Al-Mu'tazili wafatinsa shekara na shi ya nakalto daga malamin nashi ne daga littafin shi, a shafi wafatinsa shekara ta 656, ta hakikin Muhammad Abul Fadl Ibrahim ne, bugun Dar Ihya al-Kutub al-Arabi ne. Littafin yana juzi'i 20, juzi'i na 30, shafi na 244.
Wannan kaga misali daga cikin malaman da suka inganta, wanda yan uwa suka bibiya da sauran littafai, akwai malaman sunna da sun inganta wannan hadisi din. Za mu da wannan. Amma waɗanda suka raunata, za mu fara da Shekul Islam Ibn Taymiyya. Wannan bisa ɗabi'a dama wanda ma bai kai wannan bayyana ba, Ibn Taymiyya ya raunata, ya ƙaryata.
Ya yi musun shi fa ma baluka.
Me yake cewa? Ku haska mana ibarar shi. Yace wa qad rawahu Ibn Jarir wal Baghawi bi isnadin fihi Abdul Ghaffar ibn Qasim Abu Maryam al-Kufi wa huwa mujma'un ala tarkihi. Kadhabahu Simak ibn Harb wa Abu Dawud wa qala Ahmad laysa bi thiqa, عامة أحاديثه بواطيل. قال يحيى ليس بشيء. قال ابن مديني كان يدع الحديث. وقال النسائي وأبو حاتم متروك الحديث. وقال ابن حبان كان عبد الغفار بن قاسم يشرب الخمر حتى يسكر وهو مع ذلك يقلب الأخبار لا يجوز الاحتجاج به وتركه أحمد ويحيى. Ibn Taymiyyah yake cewa wannan hadisin mai
Mai wasiyi wa khalifati.
waziri wasiyi wa khalifati fikum, Ibn Jarir da Bagawi sun ruwaice shi, amma a cikin isnadin shi akwai Abdul Ghaffar ibn Qasim wanda ya shahara da alkunya din Abu Maryam al-Kufi, wa huwa mujma'un ala tarkihi, an yi ijma'i akan barin hadisin shi.
Na'am.
Kadzabahu Simak ibn Harb, Simak ya ƙaryata shi, wa Abu Dawud da Abu Dawuda. Ahmadu yake cewa laysa bi siqa, ba siqa ba ne.
Na'am.
Ammatu ahadisihi bawatil, cikar hadisan shi menene? Bawatil ne, batoci ne ya tattara a wannan hadisan shi.
Na'am.
Kuma batatu ne. Yahaya yake cewa laysa bi shay'in. Ibn Madini yake cewa yada'ul haditha, shi ya kirkiri hadisin. Wa qala an-Nisa'i wa Abu Hatim matrukul hadis, hadisin ana barin hadisin shi. Ibn Hibban ya ce Abdul Ghaffar ya kasance yana shan giya sai ya bugu.
Na'am.
Wa huwa ma'a zalika, tare da haka sai ya caccanza ma a hadisai mawazin ɗinsu.
Na'am.
La yajuzu al-ihtijaju bihi, ba zai yi a kafa hujja da hadisin shi ba. Wa tarakahu Ahmad wa Yahya, Ahmadu da Yahya duka sun bar menene?
Duk hadisan shi.
Abdul hadisin shi.
Na'am.
Wannan kaga Ibn Taymiyyah ya nakasha hadisin ta hanyar cewa isnadin shi yana da mushkila.
Da ta tariq ɗin Abdul Ghaffar.
Ya Abdul Ghaffar. Wannan min haji sunna annabawiyya ne fi naqd kalami shi al qadariyya a Taqiyuddin Abul Abbas ne, Ibn Taymiyyah wafatin sa 728, ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim ne, bugun jami'a din Imam Muhammad Ibn Sa'ud ne al-Islamiyya, bugu na farko shekara ta 1406, wanda daidai da shekara 1986 kalandar Girgori. Littafi yana da jizi'i 9, jizi'i na 7, shafi na 303.
Na'am.
Ibn Kasir da ya zo sai ya zama cewa shi yana ya shiga sahun waɗanda kalmar ma khalifati wa wasi ba zai iya nakalto ta ba maulana, ta yi mishi nauyi.
Ta mai nauyi. Na'am.
Yake cewa wa qad rawahu Abu Ja'far Ibn Jarir an Ibn Humayd an Salama, a taimaka a haska muna, an Ibn Ishaq an Abdul Ghaffar ibn al-Qasim Abi Maryam an al-Minhal ibn Amr an Abdullah ibn Haris an Ibn Abbas an Ali ibn Abi Talib.
Na'am.
فذكر مثله وزاد بعد قوله إني جئتكم بخير الدنيا والآخرة وقد أمرني الله أن أدعوكم إليه فأيكم يؤازرني على هذا الأمر على أن يكون أخي وكذا وكذا. قال فأحجم القوم عنها جميعا وقلت أنا يا نبي الله أكون وزيرك عليه، فأخذ برقبتي ثم قال إن هذا أخي وكذا وكذا فاسمعوا له وأطيعوا.
To.
ثم قال القوم ثم قام القوم يضحكون ويقولون لأبي طالب قد أمرك أن تسمع لابنك وتطيع. تفرد بهذا السياق عبد الغفار بن قاسم أبي مريم. Kaga Abdul Ghaffar ya kamata ya zama Abu Maryam Alkarim, Abi Maryam yanda yake rubuce. Wa huwa matrukun kadhabun shi'iyyun ittahamahu Ali ibn Madini wa ghayruhu bi wada'i al-hadith wa da'afahu al-a'imma rahimahumullah.
Ibn Kasir da ya ruwaice hadisi din ya fara da cewa isnadin shi shine kaza, daga ciki akwai Gafaru ibn Qasim Abi Maryam. Ya ƙi faɗar asalin hadisin, kalma bakin shi da alƙalamin shi ba za su iya faɗar akwai wasiyi wa khalifati ba, sai ya mai da shi kaza wa kaza, ko kuma wani ya ce la, wanda ya nakalto yayi kaza wa kaza din, la mushkila, la aqalla ya yarda da wannan.
Wa khalifa saboda
Wa illa Ibn Jarir akwai gurin da ya kawo shi ai ba kaza wa kaza ya faɗa ba.
Sosan gaske.
Khalifati, wasiyi wa khalifati Ibn Jarir ya kawo. Me yasa Ibn Kasir zai ɗauko me kaza wa kaza? Wannan bina'a akan cewa a tafsiri Ibn Jarir ya mai da shi kaza wa kaza.
Na'am.
Wannan bina'a akan wannan. Saboda haka kaza wa kaza wanda mutum in bai sani ba zai ce alce Allah dan uwana ne, kaza wa kaza, me kaza wa kaza. Ba sa so kullan a san da wannan hadisi din.
Tun da dama ita ce nuktan da suke sosan gaske.
Su ne nuktan da ba sa so a tattauna. Ya ce tafarrada bi hadha siyaq, da wannan siyaƙin wanda yake da wasiyyi wa khalifati fikum Abdul Ghaffar ibn Qasim Abu Maryam, shi ya zama cewa yayi tafarrudi da shi. Wa huwa matrukun, shi kuma matruki ne, kazzabun, maƙaryaci ne, shi'ayyun, dan shi'a ne.
Na'am.
Ali ibn Madini da wani shi ya kirkire shi da kirkira hadisi, da afahul a'imma, a'imma sun raunata shi, rahimahumullahu, saboda sun yi mai yanda yake so.
A imma na hadisin su kenan.
Akwai buƙatar ya ce rahimahumullahu, Allah ya musu rahama.
Sosai. Na'am.
Wannan yana Ibn Kasir yana so ya ce sun hutar da mu, wannan musiba din sun ɗauke muna nauyinta.
Wallahi.
So a taimaka a ɗauke muna mu haska a ina Ibn Kasir ya faɗa. Wannan ya zo ne a ina tafsirul Qur'an al-Azim, wanda ya shahara da tafsirin Ibn Kasir, na Ibn Kasir ne, a ta hakikin Mustapha Sayyid Muhammad ne da Muhammad Sayyid Rashad da sauran waɗanda suke ta hakikin bugun ma'asasar Qurtuba ne, a bugu na farko shekara ta 1412, wanda ya daidai shekara 2000 miladiya kenan.
Na'am.
Littafi yana da jizi'i 14, jizi'i na 10, shafi na 381.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan abin da yake da alaka da wannan abin da suka faɗa akan isnadi, illa za mu yi ƙoƙari mu aje ma mai kallo.
Akramakallah.
Za mu fara da Shekul Islam, tunda Ibn Kasir da mashaya Ibn Taimiyya ya sha, illa shi binciken shi ya kai shi da cewa Ibn Taimiyya insafi ya yi mubalaga, saboda don mutumin da ya bibiyi zantukan malaman rijal zai gane cewa Ibn Kasir ya fita tsantsan akan Ibn Taimiyya.
Sosai. Na'am.
Saboda na farko shi ya ce an yi ijima'i ala tarkihi, a kan barin shi.
Sosai.
Ibn Kasir ya sani ba wani ijima'i,
Ko da ya yi da'awan ijma'in ya san cewa faɗi da ya yi.
ya san babu shi, ya san akwai masana a duniyar hadisi a ilimin rijal da kuma ana ji da su a ilimin rijal da sun wasaƙa shi Abu Maryam.
Na'am.
Illa kawai Ibn Kasir sai ya zaɓi ya kawo mafi yawan malaman da suka raunata shi da afashi, saboda kuma wannan ya ƙara ce masu ma limamai ne, ta yanda in ka zo ka gaya mai akwai limamai, akwai gangaran, akwai allamomi, akwai shugabanni a ciki, zai ce ma waɗannan su ma menene?
Suka da'afa sosai. Su ma manya ne, jagaba ne.
Shugabanni. So wanda duk wanda ya muƙayasa ta dukka ta karatu, musamman ma da ya zama Ibn Kasir kaga bayan Ibn Taimiyya ya zo, naƙadi da aka yi ma Ibn Taimiyya dole yanzu ya kai kunnuwan Ibn Kasir, saboda haka zai yi ƙoƙari ya tsere ma wannan naƙadi.
Dole sosai. Zai yi taka tsantsan sosai.
Ɗaya daga cikin abin da ya bambanta shi da Ibn Taimiyya, shi kuma ya baka wata sata ansa cewa malaman nan fa akwai wani abu da shi ya sa fa suka raunata shi fa, amma ya ƙi faɗar asasin abubuwan da yawa ciki, sai ya kawo ma shi iyon ka sani ɗan shi'a ne.
Intaha.
Wanda in ka bibiya za ka ga cewa me laifin shi Abu Maryam a gurinsu.
Na'am.
Mu da wanda ya bibiya zai tattara laifukan shi, zai ga laifukan shi da suka tuhume shi da su abu uku ne zuwa huɗu.
Na'am.
Yana ruwaita hadisan da su a gurin su ɓatattu ne. Sai daga ciki akwai wannan hadisan ƙadawan ɗan shi'a ne. Sun ce baya yana faɗin aibobi akan Khalifa Usman. In muka yi yaren wannan zamanin da suke, yana zagin Khalifa Usman, haka za su ce wannan zamani.
Na'am, da yaren sosai.
Ya yi imani da raja'a saboda ya ce Ya ruwaici hadisin cewa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shi raja'a shi da ya faɗa cewa manzon Allah za a dawo da shi.
Tofa.
Saboda ya ga yadda al'ummar shi suka koma bayan tafiyar shi.
Ta koma sosai.
Saboda wannan in ka tattara laifin shi, wannan shine laifukan shi guda huɗu. Illa kafin nan, wani lokaci wani zai iya wa Ibn Taymiyya naqadi ilzami. Ibn Taymiyya yana da wata ibara da ya faɗa cewa hadisai daga cikin hadisan da suka fi inganci akwai tafsirin Ibn Jarir at-Tabari.
Na'am.
Me yasa? Ya ce saboda a tafsirin nan yana ruwaita zantukan salafus salihu ne da asani da ingantattu tabbatattu, kuma a cikin shi babu bid'a, sannan bai ruwaito hadisin shi daga waɗanda aka tuhuma.
Na'am. Na'am, shi Ibn Jarir Tabari.
Shi Ibn Jarir, ko haska mana ibarar shi, yace: wa amma tafasirul latifi aidin nasi fa asahu ha tafsiru Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, fa innahu yadhkuru maqalat as-salaf bil asanid ath-thabitati wa laysa fihi bid'atun wa la yanqulu 'an al-muttahamina ka Muqatil ibn Baqir wal Kalbi.
Na'am. Na'am.
Ibn Kasir a cikin tafsirai, tafsirin da suke a hannun mutane wanda ya fi inganci da a cikin tafsiri shine tafsirin Ibn Jarir at-Tabari.
Ya yadda da shi.
Me yasa Ibn Taymiyyah ya ce? Saboda yana rawaitar zantukan salafu salihu bil asani da thabitati, da isnadu tabbatattu.
Na'am.
A cikin shi babu bid'a, kuma waɗanda aka zarga a duniyar karatu na ilimin rijal, Ibn Jarir baya ruwaita hadisi daga gurinsu.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce wani ilzami za a wa Ibn Taymiyyah a nan? A taimaka a ɗauke muna. Wani ilzami za a yi ma Ibn Taymiyyah a wannan muhalli ɗin? Na bayan labule in suna jina, na bayan labule in suna jina su taimaka su ɗauke muna.
Yawa, sai su taimaka su ɗauke mana saboda mu je gaba.
Wani ilzami za a yi mishi? Ilzami ɗin cewa wannan ruwaya ɗin Ibn Jarir at-Tabari ya kawo ta a ina?
Na'am.
Ya kawo ta a cikin dai wannan tafsirin da Ibn Taymiyyah yake faɗa.
Na'am.
Ya kawo ta a cikin wannan tafsirin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, da kuma isnadin da akwai Abu Maryam a ciki. Afuwan yan uwan da suke bayan labule in suna jina su taimaka ku ɗauke muna.
Yawa, suna abin nan sai su yawa insha Allah.
A wannan ina ya zo? Majmu'ul Fatawa ne, a taimaka a haska muna, na Taqiyuddin Abul Abbas ne na Ibn Taymiyyah, wafatinsa shekara ta 728, ta hakikin Anwar Baz ne da Amir, bugun Darul Wafa ne, bugu na uku, shekara ta 1326, a shekara ta 2005 miladiya. Littafi yana da juzi'i 77, a juzi'i na 13, shafi na 385.
Na'am.
Wannan littafin da Ibn Taymiyyah yake cewa shine asahu mafi inganci da kuma baya ruwaito hadisi daga waɗanda aka tuhuma, ya fitar da hadisi daga wannan dai Abdul Ghaffar din. Yake cewa haddasana Salama, ko haska muna, haddathani Muhammad ibn Ishaq an Abdul Ghaffar ibn Qasim an al-Minhal, wannan dai hadisi din wa anzir ashirataka al-aqrabin.
Na'am. Niqasim. Na'am.
Illa a nan sai suka maimakon wasiyi wa khalifati suka rubuta mai kaza wa kaza. Allahu alim, zai yi kila shi Ibn Jarir ne, zai iya masu ta haƙiƙi ne, zai iya yiwa kuma Ibn Kasir ne, musamman ma Ibn Jarir ne, musamman da ya zama ya ɗanɗana azabar faɗan falalolin Ali.
Masu ta haƙiƙi ne ko Ibn yadul
To zai iya yiwa daga baya ya ga in ya faɗe shi da wannan surar zai ƙara mishi matsala a cikin al'umma, ya ga bari ya cire wasiyi wa khalifati fikum ya sa kaza wa kaza.
sosai. Sosan gaske. Na'am.
Allahu alim, amma ihtimali mai ƙarfi zai yi gaskiya cire mishi akai, tunda a tarihin shi ya kawo shi yanda yake.
Sosan gaske.
Yawwa, wannan a ina ya zo? A taimaka ku ɗauke muna.
Ai ya wadatar kawai ya naƙalto hadisin, musamman tun da su inda suka yi tarkizi a kan shi Abdulgaffar ne.
Yawwa.
To kagan bilmulazama Ibnu Taimiyya shi ya yadda da yau sosan gaske, yau sosan gaske.
Kaga haka ya kamata mana daidai da ka'idar da ya assasa da kanshi. Wannan a ina ya zo? Jami'ul Bayan fi Ta'wilil Qur'an na Muhammad Ibn Jarir ne, a taimaka haska mana, fatin sa 310, ta hakikin Ahmad Muhammad Shakir, bugun mu'assasar Risala, bugu na farko, shekara ta 1420, shekara 2000 a miladiya kenan. Littafi yana juzi 24, juzi na 19, shafi na 410.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce eh da gaske ana ilzami, amma kuma Ibn Taymiyyah da kanshi ya cire a nan a Minhajus Sunnan shi ya cire Abdul Gaffar. Wannan yana nuna banda Abdul Gaffar, ko da bai ce banda shi ba, ka'ida tana nuna cewa a banda shi.
Na'am.
Wani abu na farko. Abu na biyu, malaman nan insafi za ka iya cewa sun yi saɓani a kan shi ne. Akwai manyan malaman da A duniyar rijal malamai ne da ana la'akari da maganarsu.
Sosai.
Wannan yasa malaman da ba su yarda Abdul Abu Maryam suka ba ne suka ga akwai buƙatar hadda waɗannan manyan malaman na rijal fa mu nemo wani abu da za mu ɗauki magana su akan wasu kashi da suka yi.
Sosai, a shagaltar da su.
Wa illa in ba mu yi ma maganar su tawili ba, mu nemo mata mafita ba, wani fa zai iya cewa waɗannan masu magana a duniyar rijal sanannu ne, limamai ne a ilimin rijal fa.
Na'am. Na'am.
Balma wasunsu an faɗi falalolinsu da ana cewa suna faɗar hadisi a kan mutum, to wannan mutumin ko ba su faɗa ba suka ne, suka ne. Kuma a tare da haka suka zo suka nuna ra'ayinsu akan Abu Maryam mutumin kirki ne.
Sosan gaske. To kaga wannan ƙari kenan.
Wannan yana nuna cewa ko ba su faɗi mutumin kirki ba ne, mujarradin su ruwaici hadisi a gurin shi yana nuna suka ne, ina ga sun zo sun furta sun ce mutumin kirki ne.
Yana nuna mutumin kirki ne.
Wannan yasa malaman nan suna da buƙatar su nemo halli.
Sosan gaske.
Amma a matsayin misali, ko harka mana Ibn Hajar al-Asqalani a tarjama 665 ya ce Abdul Ghaffar Abu Maryam, ya ce Ahmadu ya ce laisa bi thiqatin wa kana yuhaddithu bi balaya fi Usman wa ammatu hadisihi bawatil.
Na'am. Na'am.
Ahmadu yake cewa Abu Maryam menene? Laisa bi thiqa, ba thiqa ba ne. Me matsalar shi? Kamar yana so ya gaya ma me matsala ta da Abu Maryam.
Da eh na'am.
Yace yana faɗan musibobi akan Khalifa Usman, sannan amma ɗin hadisan shi ba ta tune ko bai baɗa ma ba ka san me yasa. Amma akwai buƙatar Bukhari mai tsine ma Imam Ali da mai gaba da Imam Ali ya ruwaici hadisin sa a ce muna menene siqa ne.
Sai ka ne.
Amma Abu Maryam saboda ya faɗi bala'o'i akan Usman, shi menene? Ya tashi daga zama siqa.
Na'am.
Ya kamata hukumul amsal fi ma yajuzu wa ma la yajuzu.
Fi ma yajuzu wahidun.
Duk wani mai gaba da Ali alaihi salam ko tattara hadisan shi ko aje su.
Na'am.
Amma me yasa sai mai gaba da Khalifa Usman? Wannan balantana ma akwai buƙatar a san Abu Maryam din me ya faɗa akan Khalifa Usman din.
Me ya faɗa akan Usman ɗin hatta a gane cewa balayan ne kamar sosai
Cewa ai da gaske balaya ne ko kuma wannan abin ne na tarihi ake faɗa su ce an yi zaki. Wannan na farko.
sosai.
Abu Hatim yake cewa matrukul hadis wa kana, ku taimaka ku haska muna in son samu ne kar a ɗauke shi, yawa a bar shi a haka. Wa kana min ru'asa shi'a, shi ma yanzu yana baka sata amsa. Ya ce ma a bar matrukul hadis, hadisin shi abin ajiwa ne.
Na'am.
Wa kana kamar yana so ya ce ma me yasa muka ce matrukul hadis ne, min ru'asa shi'a.
Saboda yana
Wa kana shu'ba hasanar ra'ayi fihi.
Na'am.
Wannan gangaren din allama din Shu'ba ra'ayin shi akan Abu Maryam kyakkyawa ne.
Na'am.
Shi kuma Shu'ba mujarradin yana ambatar mutum a hadisi ya ce wane ya ce, a ƙa'idan malamai suka ce yana nuna wannan suka ne.
To siƙa ne sosai.
Balantana ra'ayin shi Shu'ba an san cewa a ra'ayin shi Abu Maryam mutumin kirki ne.
Sosan gaske.
Wa qala al-Ajurri sa'altu Aba Dawud fa qala kana yad'u al-haditha.
Na'am.
Yace Ajuri ya ce na tambayi Abu Dawud ya ce la kirkira hadisai yake. Wa qala Shu'ba lam ara ahfaza minhu.
Na'am.
Har da shi ban ga wani wanda ya kai shi ba.
Wato ƙwaƙwalwar shi tana ja sosai a hin.
Ƙwaƙwalwar shi wannan yana nuna ma yana da dabtu, yana da sabtu gurin kawo menene, yana da ƙwaƙwafi, ban ga wani mutumin da ya kai shi har da ba.
Na'am, wanda kuma sosai.
Abu Dawud ya ce ghalata Shu'batu fihi.
Na'am.
Kuskure yayi. Ta ina Abu Dawud ka gano gangaren Shu'ba kuskure ya akan ra'ayin shi akan Abu Maryam?
Na'am.
Ba dalili. Wannan wani abu da yake nuna ma ba su da dalili, rajama ce a gaibi, saboda ana so sai an raunata hadisin wasiyyi wa khalifati fi kundarul qutni gangaran. Yace asna alaihi Shu'ba wa khafiya alaihi amruhu fa baqiya ba'da Shu'ba fa khalata fatarakuhu.
Amrun
Gangaren Daru Qutni ya ce mu zo mu ce wai Shu'ba yayi kuskure a kai, wannan fa shi kan shi bai warware matsala ba.
bai warware.
Wannan in za mu yi gwari-gwari, wannan yana nuna wasu mazajen da Shu'ba ya inganta zai iya sun yi kuskure a kai.
Saboda haka shi mushkilan ba za ta ƙare ga Abu Maryam ba ne kawai, har Shu'uba sai
Ga Abu Maryam ba, wannan zai zama misdaƙiyya ɗin Shu'ba ɗin in ta menene ta sauka.
ya sosai kaga za shi faɗi.
Daru Qutni ya ce Shu'ba lalle ya yabi Abu Maryam amma bai san wane ne shi ba. Mutumin da in ya ce mutum ya faɗa yana nuna siƙa ne, amma wai ya zo ya yabi wani wai bai san wane ne ba. Daru Qutni ya san wannan bai warware matsala.
Bari ya ƙara gaba. Ya ce fa baqiya ba'da shu'uba, ai bayan shu'uba ya rayu, fa khalada, sai ya cakuɗa al'amura bayan shu'uba ya tayi fatara ku. Wannan yasa kaga malaman nan sun bar shi.
To kuma kaga ko wannan mu kanmu ba samun sallah.
Wannan yana da buƙatar dalili da hujja. Menene ya auku Daru Qutni wanda yake nuna Abu Maryam ya canza bayan shu'uba? Wani abu ne da yana da buƙatar dalili.
Sosan gaske.
Wa illa wannan awwalul kalam ne.
Sai a tabbatar ma ya.
Wannan yake nuna ma tare da zaman Darul Qutni gaggaran, kuma a duniyar rijal, masana ilimin rijal sun san gangaren ne, wanda har ya isa ya ci gyaran Bukhari da Muslim, ya raunata mazajensu, amma tare da haka yana da buƙatar ya yi ma maganar shu'uba kwaskwarima. Wannan yana nuna ma wanda ya inganta Abu Maryam a duniyar rijal daraja ne na farko.
Sosan gaske, ba wai sosai.
Ba malam kurum ba ne, ba malam zalla ba ne, mai karɓa sunan malanta Malam Mustapha, wanda yake nuna ma duk waɗannan malaman sun kai shi.
Malami ne da gaske mai sosan gaske.
Wa illa da ba su kai shi ba, kawai Daru Qutni zai ce manya-manyan malaman da suka fi shi ai sun raunata shi.
Kalla.
Amma yana da buƙatar raunatawan malaman.
Sosai.
Wannan yana nuna ma kafin shu'uba ya bar duniya, ra'ayin malaman rijal shine Abu Maryam mutumin daidai ne. Bayan tafiyar shu'uba ne malaman nan suka zo suka aje shi. Da wani dalili Daru Qutni yake cewa saboda ya cakuɗa gaskiya da ƙarya. Wannan wani sunan shi awwalul kalam. A ina ka gano haka, malam Daru Qutni?
Sosan gaske.
Qala Nisa'i, Nisa'i yake cewa matruka. Ibn Adi yake cewa sami'tu Ibn Uqda yuthni ala Abi Maryam wa tajawaza al-hadda fi madhihi hatta qala law zahara ilma Abu Maryam lamahtaja ila Shu'ba ahadun.
Na'am. Na'am.
Ibn Uqda yake cewa ka san me yasa malamai suka ɗauki Shu'uba a matsayin shi na malami a duniyar rijal da hadisi? Saboda ilimin Abu Maryam an hana ya bayyana ne. Da sun san ilimin Abu Maryam, da sun gano cewa shi Shu'uban da in yayi magana ya ruwaici hadisi akan mutum gangare ne.
Na'am.
Kuma wannan yake nuna ma Shu'uba ya san waye Abu Maryam din.
Sosan gaske.
Kuma maganar Ibn Uqda ta yi daidai da abin da yake cewa lam ara ahfaza minhu, cewa da sun san ilimin shi da ba sa buƙatar Shu'uba ɗin nan.
Sosai. Na'am.
Wannan Ibn Uqda akwai buƙatar shi ma a zo a ce me yasa ya inganta Abu Maryam. Wa inna ma mala ilaihi Ibn Uqda hadha al-maila li ifratihi fi tashayyu. Shi ma Ibn Uqda menene? Dan Shi'a ne. Shi yasa ya ga cewa menene Abu Maryam mutumin kirki ne.
Kaga ba adalci mala Ibn Uqda ba ɗan Shi'a ba ne. In sun ba mu mun gode.
Ibn Ma'in yake cewa laysa bi shay'in.
Na'am.
Bukhari yake cewa laysa bil qawiyyi indakum, baya da wannan ƙarfi a gurin su.
Na'am.
Wannan tun daga nan.
Na'am. Da a haska mana in malam ya kai gaba sai mu abin nan insha Allah.
Ku taimaka ku haska mana ina ya faɗa.
Na'am.
Wannan littafin Ta'ajilul Manfa'a ne bi Zawa'id Rijal al-A'immat al-Arba'a na Ibn Hajar al-Asqalani ne, ta hakikin Ikramullah ne, Imdadul Haqqi, Dr.
Na'am.
Ikramullah Imdadul Haqqi, sunan nashi Ikramullah Imdadul Haqqi, bugun Darul Bashair a Beirut, bugu da farko shekara ta 1000 a 1996 miladiya. Juz'i na littafin yana da juz'i biyu, juz'i na farko shafi na 825.
To malam, muna godiya sosai insha Allah.
Zama mai zuwa, Malam Mustapha.
Insha Allah. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allah, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, yanzu kuma lokacin masu kallonmu ne insha Allah.
To Malam Mustapha, muna da rai da lafiya, zama mai zuwa za mu kammala magana akan wannan hadisi din insha Allah.
Na'am. To Allah ta'ala ya nuna mana.
To alfarma annabi da ahlul bait alaihi salam.
Allah ya nuna mana insha Allah. To insha Allahu kenan yanzu za mu koma ɓangaren saƙonni waɗanda masu kallo suka turo. Bari akwai wannan saƙo daga wannan namba 6870 a ƙarshe. Yake cewa assalamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga babban baƙo, Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai malam, Allah ya ba da ladan zumunci. To bayan shi sai Lawal Ando daga Yamai kenan yake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alwilaya TV Hausa tare da Lawan Ando Niamey Niger kenan. Ina fatan alkhairi ga Mustapha Garba da kuma babban bakon Hujjatul Islam wal Muslimina Sheikh Yusuf Umar Judi. Muna godiya sosai da wannan bahasi. To insha Allah Malam Lawan, muna godiya mu ma sosai, Allah ta'ala ya amfanar da mu gabaki ɗaya. To insha Allah sai sako daga Malam Gambo Fatimiya kenan. Ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, yan Fatimiya suna gaishe da mai gabatarwa. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, muna tare da Alwilaya TV ko?
Eh haka, kana tare da Alwilaya TV.
Ina gaisuwa na Sheikh Yusuf Judi.
To malam yana ansa.
Barka da wannan ba. Ina jin daɗin wannan ba. Malam Muhammadu ne daga Maiduguri.
To Malam Muhammad, barka da shigowa.
Muna jin daɗin wannan ba su da Sheikh Yusuf Judi ke mana.
To Allah ya amfanar da mu.
Malam Yusuf Judi, ina da wani tambaya ne da Allah, ko da ba ba ne, wannan tambayan ta riƙe mun wuya ne da Allah, da akwai sarari ina amin.
Bismillah.
Bismillah, muna jin kamar.
Wanda ya kashe Sayyidina Hamza ya zo ya karɓi shahada, kuma an yi gafarta masa, kuma an yi masa albishirin aljanna. Wannan hadisin sahihi ne ko a'a sahihi ba ne? Shine tambaya ta.
To insha Allah.
Yusuf.
To muna godiya sosai.
Barka da aiki, muna jin daɗin wannan bahasin a
To Allah ya bada lada Malam Muhammad. To insha Allah karmakalla kun ji tambayan shi, duk da tambayan ba
Da yake ban ji shi sosai ba, amma na ji kamar
yana tambaya akan hadisin da ake cewa wanda ya shahadantar da Sayyidina Hamza ya zo wajen manzon Allah ya nemi gafara, manzon Allah ya yafe mai bayan ya musulunta, wanda har manzon Allah ya mishi albishir da aljanna. Wato wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba?
To insha Allahu muna da rai da lafiya za mu yi magana akan yakokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu faɗi abin da muka yi imani da shi a lokacin da kuma dalili insha
To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha, gaishe da malam da gaske. Alhassan Hassan ne daga Ghana.
To Malam Alhassan, barka da shigowa.
Zakariya suna gaisuwa ƙwarai da gaske.
To alkhairi ya gaishe da su.
Muna gaishe da malamanmu nan duka, muna jin karatu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Alhassan, muna godiya sosai. To akar makalla, su 'yan Fatimiya suke cewa suna gaishe da mai gabatarwa da kuma babban bako mai jawabi Sheikh Yusuf Judi, godiya mai tarin yawa. To insha Allah alkhairi ya kai ga 'yan Fatimiyya, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci, muna godiya sosai. To sai sako daga wannan namba 6870 yake cewa sako daga baban gida Jafar, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga malam sosai, kuma muna amfanuwa. To insha Allahu baban gida, Allah ta'ala ya bada lada, muna godiya sosai. To aka makalla wannan su ne saƙonnin da suke da alaƙa. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Alhaji Abu, barka da shigowa.
Yawwa Malam Mustapha, a gaishe mun da babban bako na musamman Malam Yusuf Judi.
Malam yana tare da ku.
Alhaji.
Da fatan Allah ya ji kan mahaifa.
Amin bijahi Zahra al-Batul.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala domin wannan aiki ba na kowa bane, na Allah ne, kamar yadda Allah ke faɗa a cikin littafinsa cewa zai haskaka wannan addini Zai bayyana da shi ko da munafukai da mushrikai da kafirai ba su ba, dai tabbas Allah ya yi gaskiya.
Na'am. Na'am.
Daga cikin alamomin shi ne wannan. Ka ga wannan tasha sosai, ba shakka malamai ba duka za mu yi jam'in ce duk ba da ƙwarai ba ne.
Na'am.
Kowane malami da abin da yake hana shi faɗa gaskiya, wani shi da tsoron ya faɗe ta ne, abin da zai biyo bayan da ba zai yi masa ba, ba don bai sani ba.
Na'am.
Wani shi kuma duniya yake gudun ya rasa. Amma tabbas duk abin da ake faɗi malam, wallahi zuciya ba ta ƙaryata abin da yake gaskiya ne.
Na'am.
In mutum na sai ya gane wannan, ka dubi Fir'auna da aka aika masa manzo su kuta komai ya kira shi zuwa ga shari'a.
Na'am.
Amma Allah yake ce mana fa hashara falada fa qala ana rabbukum al'ala. Amma yayin da ya zo ruwa sai ya sai ga shi ya kira Allah, ya ce yanzu ya yarda da illa nan na bani Isra'ila.
Na'am.
Haka aka yi da Iblis, duk abin da ya faru da shi tsakanin ubangijinsa. Amma duk ranar Arfa yakan je Arfa ya zauna in ana raba rahama, tsammanin in an raba rahama ko zai samu. Wannan ne yake nuna mana ba wata halitta da Allah ya yi mai sunan mai wanda aka yi ta yi bauta. Sai abin da ba daidai ta gane ta yi daidai, wallahi malam zai yi.
Na'am.
To da ka albarkacin wannan tasha mai alfarma.
Na'am.
Tsoro na ebewa, dan wani bi tsoro rabin yaki ne. In aka sa mutane tsoro, to an yi rabin yaki.
Na'am. Sosai.
Saura iya waɗe za a yi. To yau da gobe malam wannan tasha tana cin tsoro ga zukatan mutane da malaman ma. Wallahi malam in kana sauran tashoshi daban-daban zaka ji malam Yusuf ya dan daure, ya dan daure, ya dan saka wani abu. Kai masanin abin ka san abin da ke ni, amma bai fita gaba ba. To muna godiya malam, muna godiya sosai.
Na'am.
Allah ya saka ma wannan tasha mai albarka da alheri ya kuma dukkan mahaifa. Muna godiya, tashi lafiya.
Muna godiya Alhaji Abu, Allah ta ya ba da ladan zumunci.
Gode.
To insha Allah kar maka sakonnin da gare mu da suke da alaƙa.
To Malam Mustapha, ko da iyanan muka tsaya, zai bayyana cewa insafi mutum in ya bincike zantukan malaman rijal ɗin zai gano akan Abu Maryam akwai siyasa.
Na'am. Sosan gaske.
Illa kawai Malam Mustapha, muna da rai da lafiya, zama mai zuwa za mu kaddara cewa mu kaddara abin da suke cewa akwai matsala. Me yasa kuma su suka dage na akan Abu Maryam?
Na'am.
Saboda waɗannan kalmomin wasiyi da ya zo.
Sosai.
Wanda kuma in ka bibiyi sauran hadisai za ka ga cewa ai ba iya guri ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma Imam Ali wasiyi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi ta ba. Na'am.
So illa sun kai ruwa na illa da ya zama akwai wani ruwaya, akwai wasu hanyoyi da hadisin ya zo, illa kawai hadisin ba da waccan sura bai yi buɗewar wancan ba.
Sosai.
So saboda haka ana zuwa akan wannan gaba ɗin, shi ma wasu malaman sun yi iya ƙoƙari, musamman sai Ibn Taymiyya da abin da suka mallaka, shi ma su raunata shi.
Na'am.
Illa kawai Ibn Kasir a nan da Allama Albani sun tarar da cewa waɗannan hadisan fa gabaki ɗaya fa mu rufe ido mu ce ba daidai ba ne fa ba zai yi ba.
Sosai.
Illa kawai yanzu me ma'ana khalifanci akwai buƙatar mu canza mishi ma'ana.
A biɗo mishi wata ma'ana daban.
Wanda kaga na faɗa ne bahasi na ba me ma'ana khalifanci ba. Kawai bahasi na shine cewa ga salon da annabi ya bi, wanda a ƙarshe Ibn Kasir zai yi itirafi da abin da muke faɗa cewa lalle manzon Allah ya sa Imam Ali khalifa, amma daga baya ya cire shi.
Sosai.
Wannan kaga ban da wani alaka da wannan.
Inta.
Allama Albani yake cewa Allama Albani ya san wannan baya nuna an cire shi, ya aka cire shi, kana buƙatar dalili mana. Sai ya ce wannan khalifanci ne khas keɓantacce.
Sosai ka tabbatar.
Da tabirin wani malami ya ce Allama Albani, dan Allah a duniyar musulunci muna da wani abu mai suna khalifanci khas ne da am, wannan kuma buƙatar kai muna bayani safi.
To ma khasu da amu muna da wani bisa layi malam. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum. Malam Tafa.
Barka malam, muna lafiya.
Lafiya lau, Abdulsalam Baba ne daga Agadez, Jamhuriyar Niger.
To masha Allah malam, barka da shigowa.
A barka wallahi.
Ya mutan Agadez?
Dama dan a lafiya kula wallahi.
To masha Allah.
Muna mutane suna godiya.
Insha Allah.
To alkhairi ya je gare su gabaki ɗaya.
To mu ma muna godiya ƙwarai. To muna godiya ƙwarai malam, ya saka da alkhairi.
To insha Allah malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To lalle akar maka lalle, to muna da ma wani bisa layi.
To lokacin su ne malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin wayan shi ta katse. To lalle akar maka shi matsalan za ku gan akwai laushe cikin naɗi su
Sosai mana, saboda shi wannan khalifanci khas keɓantacce akwai buƙatar Allama Albani ya zo ya yi bayanin shi da sharuɗan shi, wannan khalifancin akan suwa yake.
sosan gas.
Sosan gaske.
A iya Banu Hashim ne ko a gidan manzan Allah ne, ya dai ce akan Fatima da Imam na Fatima da Imam Hassan da Imam Hussein, wannan bai da ma'ana.
Sannan kuma ai
Tunda ko manzan Allah bai sa shi ba, dama shi majibincin al'amarin su ne.
Sosan gaske.
So in ya ce hadda matan annabi a ciki, wannan shi ma ya rufe wata muskala, ya haifar da menene?
Sosan gaske. Ya haifar da wata.
Wata.
Musamman ya zamanto manzo Allah ya sashe wannan khalifancin. Lalle akwai wani abu da ya kalla ya bashi wannan khalifancin.
Kaga to in ya takaita shi da gidan manzan Allah, kaga yanzu musiba kubura zai zama cewa sai ya zo ya yi bayani. To Nana Aisha ba wai kawai fitatta ta yaƙe shi ba matsala ne, wannan yana nuna ta yaƙi khalifanta. Me suke ce muna, me hukuncin wanda ya yaƙi khalifan shi?
To kaga wanda duk ya hito ya yaƙi abin nan khalifa, kaga
Kuma Allama Albani ba zai taɓa ɗabbaka mana na Aisha waɗannan ruwayoyin ba.
kuma
Me ma'anar shi? Shi ma ya kawai yanzu bari ya zo ya faɗi wani abu ne wanda gara ma ya ce am ne da ya mai da shi a wannan khas ɗin.
wanda dai tunda in amu ne wala Allah kawai ya dai bar ƙofa buɗe, za a ƙara bahasi ne, za a yi ta faɗaɗawa.
Yau za a ƙara bahasi mana. Kaga so shi yasa wani lokaci Ibn Taymiyyah da yake rufe ido ya fatali da karatu, ya sani cewa duk wannan kewaye kewayen da za a yi, wanda su kuma insafi akwai dalilai da yawa da sun fi Ibn Taymiyyah.
Yana warware mishi matsalolin shi.
Na farko, an wa Ibn Taymiyyah naƙadi da raddin da sun san cewa naƙadin waridi ne.
Kuma ilimi ne.
Ilmiyan a ilmance sun san cewa abin da ya faɗa wasu sun ba daidai ba ne, musamman Allama Albani da yana kwatantawa. So saboda haka ya san cewa mu zo mu maimaita zantukan Ibn Taymiyyah, abu ya tabbata kuma mu yi inkarin shi ba daidai ba ne, amma mu nemo mishi wata fuska.
Na'am.
Illa kawai Ibn Taymiyyah ya san cewa fuskar da suke nemo mishi baya fa warware matsala fa.
Ba ta warware
Yarda da shi yana nuna yarda da abin da ba kwa so a yarda da shi.
sosan gaske.
So kuna da wani hali illa ku yi fatali da shi.
Wato kuma ka gan akar makalla shi tabi'an gaskiya ce, tabi'an gaskiya ce duk sanda mutum ya kauce mata to zai je shi fada cikin wani abu da la yuhmadu uqbahu.
Kuma kaga menene ba halli ba ne sosai mana.
Na kaga da sun karɓi khalifancin ba bukatan ya zo ya yi tafri'i akan amu da khasu,
Kaga ba baya buƙata, la akalla sai na mu'tazilawa.
kawai su huta.
Yawwa, su suka yi jam'in guda biyu, duk da jam'in su ba daidai ba ne, amma dai la akalla sun ɗaga tunda su ba sa fatali da hadisan.
Na'am.
Suna cewa wallahi manzon Allah ya faɗa, amma ba haka ya auku ba, amma wannan abin da ya auku kuma daidai ne. Kaga shikenan. Kaga su yawwa, kaga illa kawai za a yi musu naƙadiya akai kuka karɓi wannan kuma wannan ya zama daidai ne.
Shi yasa Ibn Hadid a muqaddiman shi
La akalla dai ba su yi wurgi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa ba.
sai san gaskiya
Ko da ko a aikace ba su yi aiki da shi ba, balantana ma ila haddin ma suna ɗan kwatantawa, tunda zaka ga suna ƙoƙari aƙidunsu ya zama cewa sun jingina su ya zuwa ga Imam Ali alaihi salam.
sosai.
Wasu abubuwan nasu suna tuke su ya zuwa ga Imam Ali alaihi salam.
So Ali alaihi salam.
Allah karim, wannan ni na faɗa, ni bahasi na ba na khalifanci ba ne dama, ni bahasi na kawai ga salon da manzon Allah ya bi, wanda kuma muna da rai da lafiya. Allama Albani zai iya itirafi lalle manzon Allah ya sa wannan khalifancin. Ibn Kasir shi ma zai iya itirafi lalle an sa shi, amma daga baya an cire shi. Wanda kawai muhimmi ne a guri na an sa khalifancin.
An sa shi sosai.
Wannan ƙari akan wannan, yan uwa masu kallo, kamar yadda na faɗa a zaman da ya gabata da takwara na yi tambaya, shi fa wanda aka ba khalifanci shi na farko ba yanda za a yi aƙili ya zo da abin da yake mai kima da daraja ne wai ya tafi ya ba bayan shi sagaga ba tsari. Wannan ba wani mai haka.
La'ai kaman shi fitiran kowane ɗan adam ne, zaka gani yana makiyayi ba zai je ba ya bar bisashen shi ba wanda zai kula mishi da su.
To so wannan a ce wai ya bar ma al'umma su yi zaɓi wani abu ne da bai da ma'ana, wa illa akwai buƙatar ya faɗi sharuɗan wanda za a zaɓa, wanda kuma babu su.
Dole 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 dole. Wanda bisa la'akari manzo Allah ya bar rayuwa ne ma lokacin da musulunci yana fuskantar muwajaha na munafikai.
So yawa kaga ba sharuɗan wanda za a zaɓa, ba sharuɗan ya za a yi zaɓe. Duk waɗannan sharuɗan da malaman suke faɗi duk a ayyukan magabata suka fito da su, wa illa nasi ingantacce daga manzan Allah bayyananne na bayani babu. Yaushe zai ce ga yanda ya bari su yi amma bai yi bayanin yadda za a yi zaɓen nan ba.
Dole sai ya ba da, sai ya faɗi sharaɗi.
Wannan yana nuna cewa mahangar manzan Allah ba wannan ba ne. So wannan ƙari akan wannan ina muƙaddima ne ga wanda yake so ya bincike a kalli ayyukan da ya rinka sa Imam Ali alaihi salam.
Sosan gaske. Wanda kaga ba su dufa ba ne.
Ba zai taɓa yiwuwa a ce bisa ƙaddara yake sa shi ba. Wani abu ne da kuma da gaske shine ƙashin bayan tafiyan ne. Wannan yasa in aka kasa Yaushe ake kai shi? Akwai gurare da yawa sai an tura magabatan sun kasa.
Sannan a ce mishi je.
Sannan a zo a ce je ka warware abin da suka kasa warware.
Wanda ana so a tabbatar muku cewa fa wannan yana da cancanta.
Ya cancanta mana. Bayan wafatin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, muttafaqun alaihi ne, matsalolin da aka kasa warwarewa wa yake warware su?
Shi ya warware su.
Shi yake warware su. Ya aka yi ba na gabatun suka kasa warwarewa, shi ya warware. Wannan yana nuna an yi tarbiyyar shi, tarbiyyar da shi zai yi wannan aikin ne.
Wanda da shi ne ya ja tafiyan.
Wanda da shi yake aikin ba za a taba kawo mishi ba ya kasa menene?
Allah, Allah, Allah.
Warwarewa. So a je a duba sanya shi alƙalanci da alƙalancin shi ya fi na kowa. Duka wannan sunan shi menene? Ishara ne, ishara ne. So na faɗa miraran wata kirarin, ni bahasi na ba na kalifanci ba ne.
To
Muhimmi a guri na salon uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma a ƙarshe zan tabbatar Allama Albani da Ibn Kasir sun yarda cewa manzon Allah ya bi wannan salon. So sauran bahasin khalifanci wannan ba mu da wani alaka da shi, illa kawai zan yi ƙoƙari in kawo hadisi ɗaya cewa 'yan Shi'a fa da kuka ji suna kafa hujja da wannan hadisin ba fa su suka fara yi ba fa, Imam Ali alaihi salam shi ya kafa hujja da shi.
na shi kuma fi mahallihi.
So in za ku yi naƙadi to ku naƙadin ku ku yi sama da shi. Su ma ba su suke kafa hujja da wannan hadisi din na hadisin darba.
A ɗaga.
La, Imam Ali alaihi salam malaman sunna suka ce Imam Ali ya fara kafa hujja da shi. So wannan a dunkule insha Allah muna da rai da lafiya. Wannan na ba da kharitatu tariq ne in sa ta'bir na zaman da za mu tattauna a zaman da zai zo insha Allah.
To malam, kafin sosai sosai. To akar makalla, kafin mu karkare bahasi akwai sako daga Halilu Zayyano Mahuta, yake cewa salamu alaikum, ina gaishe da Sheikh Umar Judi, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah Malam Halilu muna godiya sosai, Allah ya bada lada. To kuma malam na ake ce mana lokaci yayi halin shi.
To Malam Mustapha insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.